أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana dai asali Murtada Bashir. An haife ni a unguwar Kwanar Dala. Na tashi na yi karatu na firamare da junior secondary school a garin su mahaifina, garin Babura. Nan ne bayan na yi na gama junior secondary school ɗina, lokacin kakanmu wanda muke tare da shi sai yake ce da mu ba za mu ci gaba da karatu ba, sai mu koma inda ake haddace Alƙur'ani, wanda dama shi ya ɗora mu akan tun tashin namun dama ya samu muna yin karatun Alƙur'ani a gabansa. Sai dai illa iyaka da ake karatun a wannan lokacin ba mai ƙarfi ba ne sosai, sakamakon muna zuwa karatun boko. To sai muka koma muka tafi Haɗeja, ya sama mana makarantar Haɗeja a lokacin buɗe ta kenan, Arabic Teachers College, wacce aka buɗe ɓangaren isumin karatun Alƙur'ani. So a can muka zauna muka yi karatu. Na yi zama na shekara 3 a garin wannan a makarantar, wanda ya kamata a ce a ƙa'ida asali shekara 4 ne. To sai aka zo aka samu canji, aka ce an ƙara mai da shi shekara 6. To sakamakon wannan abin da aka yi sai ya kawo cewa da dama daga cikin ɗalibai aka yi ta samun barin makarantar. To a wannan lokacin duk da na bar Haɗeja sai na dawo College of Quranic Studies, wannan wacce aka buɗe ta kusa da SAS. A lokacin Malam Ƙarami yana mana principal, Malam Ibrahim Abubakar Ramadan. A lokacin muka zauna a nan gurin na ƙarasa makaranta ta karatu na Alƙur'ani. To gwagwarmaya kamar yadda aka sani, ɗalibin Alƙur'ani a wancan lokuta yana shan ƙalubale, musamman harkar karatun a wannan lokacin. Duk da an kai mu garin Haɗeja makarantar mu a wannan lokacin, akwai abubuwa da dama na yanayin zamantakewar ita kanta makarantar. Don a wannan lokacin kusan kamar ba mu da gata, domin makaranta ce da aka ya kasance an bar mu a buɗe. Don ba na manta ko gate ba mu da shi, a cikin tsakiyar daji muke tare kuma ba mu da koda wuta a wannan lokacin. Bayan haka yanayin abinci da muke ci na makarantar a wannan lokacin abinci ne dai gashi nan, Allah da ya nufa za mu rayu. To duk wa'annan an sha wa'annan ƙalubale na rayuwa na wajen abinci da kuma yadda aka samu kai a wajen yin abin nan karatu. To alhamdulillah, nasarori na Alƙur'ani ba za su iya ƙididdigowa ba. Zan iya ce da kai rayuwata ta kasance cewa duk inda na samu kaina, duk abin da na samu a rayuwa, sai ka tarar da Alƙur'ani ne mun jagoranci a cikinsa. Ma'ana za mu fara kasuwanci ko wani abu da sauransu. To sai haka fahimci in mutanen da ke muke mu'amala da su aka ce ai wani hafizan Alƙur'ani ne, to sai su ba da wata irin girma na daban, sai su ba da wata irin amincewa ta daban. Sai kasance cewa ga su da Allah su suke shugabanni ko suke da dukiya ko wani abu, amma sai kasance kamar ana shugabantar su ce saboda an ce da akwai Alƙur'ani. Saboda haka ni dukkanin nasarar da na samu a rayuwata ina ganin Alƙur'ani ne a ci gaban rayuwata ƙwarai da gaske. Wato ni Alƙur'ani kusan gabaki ɗayansa ya bani wahala. Ban iya cewa da kai a'a ga inda na same shi da sauƙi. Da ke asali karatun da muka yi na gida kafin a kai mu muje mun fara daga karatu ne daga ƙasa. Mun fara daga Nasi muka tafi zuwa wajen Yusabbihu. Daga nan ne shi kakan namu ya ɗauke mu muka koma Haɗeja domin ci gaba da yin hadda. Da muka koma Haɗeja sai aka ɗauko mana kuma daga Baƙara, wanda a wannan lokacin farin yin ta kenan. Haka muke yin sara, muke karatun, haka muke abin nan. Saboda haka cikin wahala aka yi karatun gabaki ɗayansa.
Illa iyaka babu wani wuri da zaka ce wai ai baka sha wahalarsa ba, babu shi. Ko ina mun sha wahala gaskiya. Nakan duba duk wani wuri wanda nake ganin cewa mai rintsi ne a cikin Alƙur'ani. Ni kuma nakan ƙoƙari in yi karambanin sai na shige shi. Haka zalika ko da wala Allah ka kira ni wajen yin karatu ko wajen yin sallah da muke yi, to sakamakon mafi aksari muna zama da 'yan uwa mahaddata Alƙur'ani a lokacin da za a yi. To nakan yanki guri wanda ke wahala ce ko gaɓa ce domin in yi. Ni kuma abin da yasa nake yin haka ba don komai ba, domin ya kasance mun sauƙi. Bi ma'ana na goge da shi. Shi yasa nakan yi haka. Sannan amma mafi yawanci inda nake kamar yawan karantawa, kamar yadda kai magana, kamar Suratul Shu'ara'i, nakan karanta ta, da kuma dai sauran wasu suraren da dama. Malamin da na yi shauƙi kuma nake son karatunsa, nake har ya zuwa yanzu nake kuka akan wato bi ma'ana rashinsa da ke babu shi. Dan na yi alƙawarin, na yi niyyar inda yana raye sai na je wajensa na yi karatu, shine Khalil Husari. Karatunsa ya yi min, kuma karatu na ma wani lokacin ne kan yanayi da irin nasa saboda sakamakon sauraron sa da nake. To alhamdulillahi, nakan yi karatu da in matsa kaina sai na yi karatu kowane lokaci kamar da lokacin da nake neman karatu. Amma daga baya sai na gane cewa yanzu a yanzu abubuwa dole sun canja sakamakon da safe za ka tafi ɗawainiyar wajen neman abinci da sauransu. To wannan abin yakan kawo mun ƙalubale in ce ina son in yi karatun kuma ga wannan harkar ta kasuwa da take gabana. So dole sai na yi ajiye batun maganar karatu a wannan lokutan da ake neman abinci. Amma mafi aksari za ka ga da daddare lokaci ne wanda yake akwai hutu, duk abin da kai za ka ga ya ƙare. To mafi yawanci sai na mai da karatu na da daddare. Nakan yi karatu da daddare, kuma nakan yi karatu bi ma'ana farkon dare na bayan wajen magariba haka, ko kuma tsakiyar dare misali wajen kamar ƙarfe 3 ko ƙarfe 4 zuwa sallar asuba. A'a, ai ba ƙaramin tasiri ba. Na yi zama wajen musaffa da muke yi ta wajen wato gyara karatuna. A nan za ka gane cewa ashe abin da kake akwai kuskure a ciki. To lokacin da ya faɗi abin sai in maimaita shi kamar sau uku ko sau huɗu ko sau biyar. Sai ga abin ni ma ya zauna mun a bakina. In zan dawo in yi karatun sai ga bakina ya bi kamar yadda yake karantawa. Saboda haka nakan so ko da wani lokaci mafi aksari in samu in dai ana musaffa in je a ɗan taɓa ta tare da ni. Kuma duk inda na samu kaina in akwai ahalin Ƙur'ani nakan yi ƙoƙari in ga Musa a ringa yin musaffa ko da yaya take. A gajeren takadiri akwai masallaci da nake zuwa a nan Roxin a Lagos a Ikoyi. Sakamakon zuwa masallacin da nake a 'yan kwanakin nan sai na gane akwai wasu alarmomi mutum biyu haka a gurin. To yanzu kullum na je mukan zauna sai muyi bayan an yi magariba sai mu zo, bayan an yi sallar asuba sai mu zauna sai muyi kamar ko da izifi 2, a izifi 3 ko izifi 4. Za ka ga mun ɗan taɓa tare da su, an yi tartil, an yi karatu sosai. To abin yana taimakawa ƙwarai da gaske. Eh, abin da ke taimaka mun wanda nake jin daɗinsa shine babu kamar irin waɗannan abubuwan na motsa jiki, kamar irin wannan kayayyakin exercise da ake yi. Lokacin duk da na hau irin wannan na samu na ɗan yi 'yar tafiya ta kai kamar minti 30 ko 40, na ɗan samu na jiƙe da jiɓi. To bayan na gama idan na zo na hau kan yin tilawa sosai ya kasance ina yin ta, ina ganin ta tar ba kuma na jin na gaji da yi. Yakan sa ni in yi karatu mai yawan gaske. To wannan yana taimaka min ƙwarai da gaske, kuma nakan yi ƙoƙari wani lokacin in na samu kaina inda babu ko inda akwai keke haka na hawa in hau. Wannan ma ya sa duk inda 'yan uwa suka zo nakan ba su shawara in ce da su ku ringa yi saboda zai ringa taimaka muku wajen yin kasala. In za ka karanta Alƙur'ani ya kasance ba ka samun kasala.
Wannan yana taimaka min ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, yara na karanci cewa tun daga lokacin da yanda kakanmu ya riƙe mu, sai na ɗauki darasi akan cewa yaro yana buƙatar ka bashi ka kusance shi kamar yadda ya kamata in har kana so ya karatu. Saboda haka wannan ya sa duk lokacin da nake da dama nakan kusanci yarana wajen matsa musu don su yi hadda ta Alƙur'ani. Na sa su a makaranta, sun fara karatu da ake yi, sun gama firamare ɗinsu, za su kai aji na shida. Saboda haka sai kasance sun samu karatun da ya kai kamar izifi 30 da zuwa 35. Saboda haka sai aka zo aka ce da ni, to gashi jarabawa za su yi, abubuwa sun zo sun cakuɗe saboda za su tafi a secondary school. Saboda haka da ganin yadda ake ba su assignment da ake ba su don su ringa dudduba karatuttukansu na karatun boko da ake yi, sai na fahimta cewa to za a yi watakila ko biyu babu. Ni na matsa musu sai sun yi Alƙur'ani, Ƙur'anin bai gama samuwa ba, sannan kuma ga karatun da ake so su yi na boko. To wannan ya sa na je makarantar na ce da Allah ina buƙatar a dakatar da karatun nan nasu tukuna, su bani su zuwa shekara 2. To wannan shekara biyun na yi ƙoƙari inda na samu na ajiye musu malamai domin su ci gaba da yin taƙara da tilawa kamar yadda ya kamata. Wanda yake cikin hukuncin Allah, Allah ya biya buƙata, suka gama haddarsu a wannan lokaci. Yanzu na mai da su sun ci gaba da karatu. Wannan yana daga cikin babban nasara da kuma abin da nake wa Allah godiya a kansa, wanda ya bani iko na iya yin haka a daidai wannan lokaci wanda yake mai wahala a wajen wasu daga cikin mutane su samu dama irin haka. Eh, ƙwarai da gaske, don yanzu shekarar mu ta biyu kenan, tun suna 'yan shekara 12, 13 muke yin tahajjud da su. Muka sa su a cikin yin sallah sahu na timetable ɗin yin sallar mu ta tahajjud ta da ake ta ƙarshen azumi gabaki ɗaya. Ta kai ga matsayin shekarar ta ba da baya ma dole muka ja baya muka ba su suka yi mana kusan sallar gabaki ɗaya.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
To alhamdulillahi, babban buri na, abin da nake fata shine Allah ya nuna min kafin ƙarshen rayuwata lokacin da na ajiye almajirai nake karantar da su Alƙur'ani. Bani da burin da ya fi wannan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن إلياس لمن المرسلين. إذ قال لقومه ألا تتقون. أتدعون بعلا وتذرون أحسن الخالقين. الله ربكم ورب آبائكم الأولين. فكذبوه فإنهم لمحضرون. إلا عباد الله المخلصين. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إلياسين. إنا كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. صدق الله العظيم.